Wasu 'yan bindiga sun hallaka wasu sojoji guda biyu da ɗan sanda guda a wani hari da suka kai cibiyar horar da dabaru da manufofi ta ƙasa da ke Kuru a daren Litinin. Waɗanda suka mutu ɗin dai suna bakin aiki ne a rukunin gidajen ma'aikatan cibiyar a lokacin da aka kai musu harin. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na cibiyar, Dr. Osimi Samuel, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Sai dai bai bayyana cikakken bayani ba kan adadin waɗanda abin ya shafa ko kuma yanayin da lamarin ya faru. Ya ce cibiyar ta National Institute for Policy and Strategic Studies da ke Kuru na sanar da jama'a cewa an sami wata matsalar tsaro a kusa da cibiyar a safiyar yau. Samuel ya kara da cewa jami'an tsaro sun gaggawar shawo kan lamarin, yana mai cewa a halin yanzu babu wata barazana ga lafiyar mahalarta shirye-shirye da kuma ma'aikata da mazauna yankin ko kuma kadarori a cibiyar. Harkokin yau da kullum na ci gaba kamar yadda suka saba. Wata majiya ta rawaito cewa maharan sun kai harin ne gidajen mukaddashin daraktan nazari, Barista Nima Suleiman, da kuma wani babban jami'i a cibiyar, Farfesa Haruna Dabin. Majiyoyin sun ce waɗannan jami'ai sun sami takardun gargaɗi da aka manna ƙofar gidajensu tun a ranar Asabar, inda aka buƙaci da su biya dala 100,000 da kuma naira miliyan 15 kowannensu. Ko da yake an tabbatar da cewa an riga an sanar da mahukunta kan faruwar lamarin. Sahura Usman, FVM Hausa International.